أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, muna muku barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na Tilawa Online TV, wanda muke gabatar da magunguna da tsirrai da itatuwa da mayuka da ganyayyaki domin samun sauƙi da waraka a cikin wannan al'umma tamu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. Maganin gyara ƙafafuwa, abin da ya shafi kaushi, faso, tsatsagewar ƙafa da tsatsagewar jiki da tsatsagewar hannu da tsatsagewar fuska. Wannan haɗin da za mu ba da dukkanku insha Allahu idan aka yi amfani da shi za a samu waraka, musamman abin da ya shafi kaushi da faso da tsagewar ƙafa da gyaran ƙafa. Muna fatan za a yi amfani da shi kuma domin za a samu sauƙi da kuma dacewa cikin yarda Allah. Muna roƙon Allah ya karɓa mana wannan aiki namu, ya sa mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu. Masu addu'a da masu turo saƙo, muna muku fatan alkhairi. Allah ya haɗa mu a cikin ladar diyan nan wannan addu'a da kuke, muna roƙon Allah ya sa mu a ciki. Allah ya karɓa mana domin tsarkin sunayensa ba don halayenmu ba. Akwai haɗi na musamman da za a tanada domin wannan gyara na ƙafa. Idan kika samu wannan mayukan, ba ruwanki da zuwa wajen wankin ƙafa da sauransu. In dai kika haɗa wannan, ki yi amfani da shi. Wannan haɗi gashi za mu fara lissafa muku abubuwan da za ku nema kamar haka. Da farko za a samu man shanu mai kyau. Man shanu mai kyau. Abu na biyu, za a samu man kwakwa. Man kwakwa. Abu na uku, za a samu man riɗi, man simsim kenan, kantu. Man shi yana nan ana sai da shi kamar inda ake sai da man zaitun, man habbatus sauda, zuma. Duk wa'annan abubuwa da muke baku a irin wa'annan guraren za ku je ku neme su. Duk garuruwan da kuke kuma a duniya ana samun wa'annan mayuka da magunguna da muke baku, ba su da wahala. Sai dai ku riƙe sunan man shanu, wannan ana samun shi abu ne garib ba gari wanda ya zamanto kowa ya san shi. Man kwakwa shi ma yana nan wajen masu sai da habbatus sauda da sauransu. Sai man riɗi, man riɗi shine simsim. To wanda ina tunanin zai ɗan ba da wahala ga wasu yankunan shine man alayyadi. Man alayyadi kamar mu nan a Najeriya ana ɗan samun shi sosan gaske. To ban san sauran wasu wajajen Afirka ba, shi yasa za mu ba da magungunan guda biyu, haɗin guda biyu. Wannan haɗi na farko kenan. Wa'annan mayukan da muka lissafa guda huɗu su za a samu. Idan ƙafa tana tsagewa ko tana kaushi, to ga yadda za a yi. Da daddare za ki haɗa waɗannan mayukan guri ɗaya. Za ki haɗa su gaba ɗaya guri guda. Idan kin haɗa su guri guda, sai ki shafa ƙafarki lokacin da za ki kwanta barci. Ina fatan an fahimta. In ka siyo su da yawa ne, za ka ɗan ɗiba wannan, ka ɗan ɗiba wannan, ka ɗan ɗiba wannan, sai ka gauraya su. Sai ka sa, sai ki shafa ƙafarki gaba ɗaya. Lokacin ba a son a sa shi sai lokacin da za a kwanta. Idan kika shafa, sai ki ɗaura ƙafarki da leda. Misali kin shashafa, sai ki samu leda kamar baƙa, kamar yadda ake ƙunshi da kuma har yanzu ma ana yi ƙunshi na gargajiya. Sai ki sa ƙafarki a cikin leda, sai ki sa safa. Ina fatan an fahimta. In kika sa ƙafarki a cikin leda kika ɗaure, sai ki ɗauko sos safa sai ki sa. Da safe in Allah ya tashe mu lafiya, sai ki wanke da ruwan ɗumi. Sai ki wanke da ruwan ɗumi.
Bacin kin wanke da ruwan ɗumi, sai ki shafa man zaitun da man riɗi. Kawai shi kenan. Sai ki shafa man zaitun da man riɗi da safe kenan bacin kin wanke. Wannan shine haɗi na farko. Ina fatan an fahimce ni. Sai kashi na biyu. Abin da za a nema a kashi na biyu shi kuma za a samu man kwakwa, sai man shanu, sai man zaitun. Haɗi na biyu shi kuma abin da za a haɗa kenan. Idan kika same su, sai ki haɗa man kwakwa da man zaitun guri guda. Man kwakwa da man zaitun guri guda. Idan kika haɗa su guri guda, sai ki shafa ƙafafunki da daddare su ma kamar yadda aka faɗi wancan. Da safe sai ki ɗan gasa ƙafar sannan ki wanke. Idan kika shafa man kwakwa da man zaitun da safe, sai ki ɗan gasa ƙafarki haka, ɗan rushi kaɗan sai ki gasa, sannan sai ki wanke, sai ki shafa man zaitun. Wannan haɗi na biyu kenan. Wa'anda man alayyadi zai musu wahala, to ga haɗi na biyu shine wannan. Za a samu man kwakwa, man shanu, man zaitun. Ki haɗa man kwakwa da man zaitun guri guda, sai ki shafa ƙafarki da daddare. Da safe ki ɗan gasa ƙafarki sannan sai ki wanke, sai ki shafa man zaitun. Za a haɗe man kwakwa da man shanu, afuwan ba man zaitun ba, man kwakwa da man shanu za a haɗe sai ki shafa ƙafarki. Da safe sai ki ɗan gasa ƙafarki sama-sama, bacin kin wanke sai ki shafa man zaitun. Wannan shine haɗi na biyu. Sai haɗi na uku. Za a samu ruwan kokumba, kokumba gurji, kokumba gurji. Idan aka same shi sai a samu lalle, lalle dai wanda kuke ƙunshi. Bacin an samu lalle sai a samu man riɗi, simsim oil, simsim oil. So idan aka same su sai ki haɗa ruwan kokumba da lalle guri guda. Ruwan kokumba da lalle guri guda. Sai ki shafa ƙafarki da shi. Da ruwan kokumba da lalle za ki gauraya sai ki shafa ƙafarki da shi, sai ki wanke. Da safe kenan sai ki wanke. Idan kika wanke da safe, ki samu ɗan ruwan ɗuminki sai ki wanke. Bacin kin wanke sai ki kawo wannan man riɗi ɗin, shi kuma sai ki shafa ƙafarki da shi. Wa'annan haɗi guda uku da muka ambata, duk wanda kika ɗauka kika yi amfani da shi cikin yarda Allah, in dai magana ta shafi kaushi ko faso ko tsatsagewar ƙafa ko cin ruwa ko tsatsagewar hannu ko tsatsagewar ƙafa, in Allah da in dai kika yi wannan haɗin to an wuce gurin. Ga su nan haɗi kashi uku. Zan maimaita. Na farko abin da ake nema shine za a samu man shanu, za a samu man kwakwa, za a samu man riɗi, za a samu man alayyadi. Shine muka ce ga yadda za a haɗa shi. Idan ƙafa tana tsagewa ko tana kaushi, to da daddare za ki haɗa wa'annan mayukan guri guda. Sai ki shafa ƙafarki lokacin da za ki kwanta bacci. Sai ki ɗaura ƙafarki da leda, ki sa safa. Da safe sai ki wanke da ruwan ɗumi, sai ki shafa man zaitun da man riɗi. Wannan shine haɗi na farko. Haɗi na biyu za a samu man kwakwa, man shanu, man zaitun. Za ki haɗa man kwakwa da man zaitun, ai da man riɗi guri guda. Sai ki shafa ƙafarki da daddare. Da safe sai ki ɗan gasa ƙafarki sama-sama, sai ki wanke sai ki shafa man zaitun. Wannan shine haɗi na biyu. Haɗi na uku kamar yadda muka ambata, za ki samu ruwan kokumba. Ruwan kokumba. Abin da ake nufi shine za ki iya markaɗa kokumba ɗin sai ki matsa ruwanta. Ina fata an fahimta. A markaɗa kokumba ɗin sai a matsa ruwanta, ko kuma in aka markaɗa ma in dai ya yi ruwa sai a kawo lalle.
Lalle sai a zuba a ciki, sai a juya, sai a shafa ƙafa da shi gaba ɗaya. Ina fatan an gane, sai a shafa ƙafa da shi gaba ɗaya. Bacin an shafa ƙafa da shi gaba ɗaya, sai a sa wa'annan abubuwa da muka ambata. Sai da safe in Allah ya kai mu, sai a wanke ƙafar, sai a samu wannan man riɗin, sai a shashafa ƙafa da shi. Insha Allahu ku aikata ku ga ikon Allah. Ina fatan za a yi subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Sai mun haɗu a wani makon.